Shi ko da yunwa ta fi komai tsoratarwa ɗalibi ko mai sanarwa. Ba san ɗai wanda tabbari ba. Mai kuɗi ko mai sarauta kowanne ya ji tambarinta sai ya firgita don amanta don saboda sanin halinta. Ita ba karanta lafiya ba. Tambarin ta gare mu kuka ko da rani ko da kaka, inda duk ta bi sai a doka, inda duk mutuwa ta sabka. Ai ba ka rasa jin kururuwa ba. Tare dai kuke ko ina ne, ko kana tafa ko azamna, ba ta kumya ko suwa ne da tana da makangara ne. Ai da lamarudu bai mace ba. Inda sani da karatun Kur'ani na sa ta tabakka, da ta bar wannan gausin da a yanzu muke kewashe.
Don Allah jama'a musulmi, mu yi haƙuri, mu yi haƙuri da duniya, mu bauta wa Allah, kada duniya ta yi mana asaran lahira. Don Allah mu yi haƙuri. Wannan magana da ake gaya mana ta Ƙur'ani, mu fa ake gaya wa masu rai, wanda suka mutu maganar su ta ƙare, sun riga sun tadda abin da suka gabatar.
Ya mace sai ambaton shi, sai tunanin ilimin shi, kyan halin shi da zikirin shi, ba ka koma gani da jin shi, kan ba zuriyar da ya bari ba. Masha Allahu kuma muddin shaida na haska makomar bawa.
Dan ko tafsirin sama da yake yi, za ka ga yana yin tafsiri ne wanda ake cewa da shi tafsirin Alkur'ani bil Qur'an. Wannan kuma ya nuna cikar iliminsa da haddasa Qur'ani. Sannan kuma malami ne na addini wanda ya san addini sosai da kuma ƙoƙarin ya bayyana haƙiƙanin ma'anar addini.
Oh, duniya, wai yaushe Ɗahir Bauchi muke wa taɗin ta'aziyya. Kai, ‘yan uwa kuma bar sakewa, kun ga girman annabawa an kira su zuwa kushewa wanda wai shi dan daɗewa yayi zaton ba za shi lahira ba?
فأساك تشفع فيه عند حسابه، فلقد غدا متماسكا بأراك.
Muna somawa da sunan Allah da sallamar salamu alaikum tare da salatin Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ali Muhammadin wa sallim. Yakubu Musa fa kake ma lale marhaban cikin shirin rigar ƙayar ta'aziyyar shehi guda da daɗin wani shehin. Malam Maula babban limamin musulunci mai ilimin Kur'ani hadda hadisi hadda risala. Wato, da ba wannan rasuwa da yau mun so koma wa Tinubu fada shi ta bila don ƙara jiyo me ya faɗa, ya faɗa wa ya faɗa wa, me kuma bolan ya yi umarnin da aje a idan ceton al'umma, me kuma tsarin nashi yake iya amfanarwa al'umma in an yi shi a yadda ya tsara. To amma sahun giwa ya take na ɗan tsakuwa gabanmu, hasali ma dole ana kan tabarmar jimami na rashin babban ulama magada manzanni a cikin al'umma. Don haka shirin na yau na musamman ne kan ta'aziyar wannan babban rashi da aka wayi gari da ya nashe duk duniyar musulunci, musamman ma fannin masu wazifa 'yan failar Tijjaniya. Wato kusan dai kamar sau biyu an taɓa bai wannan bawan Allah mutuwa tun kafin wa'adin shi. In banda a shelar ukun nan ce Allah ya nufa ita ce ta gasken cewa Sheikh Ɗahir Usman Bauchin ya iske sa'a wa'adin shi. Ya ko sa'a rayuwa idan an diba hakikanin dalilin da yasa Allah ya halicci mutum ya sako shi irin wannan laddin da muke kwana tashi a cikin shi. Mai kimanin shekaru 100 da kaɗan kafin rasuwar shi, Sheikh Ɗahir Bauchi ya sadaukar da rayuwar tashi kaco kam kan hidimar addini fannin Kur'ani da hadisi da sauran littattafan fuqaha'u da ke ƙara gaya maka wane ne Allah da ma'aikin Allah. Ya aura, ya aura, ya haifa, an haifa mai jikoki da akalla suke tunkarar guda 500 ta tsatsan 'ya'ya 100 da ya samu. A lissafi 'ya'yan jikoki ma kaɗai sun yi 100 kafin rasuwar shi. Mafi yawan 'ya'yan shi da jikokin shi suna hadda Kur'ani, kalilan ne ke sauke Kur'anin ba su da hadda. Ko a iya wannan in an ɗau koyarwa ta hadisin da ya yi magana kai sa'ar haifan mai hadda Kur'ani ko da shi tal a cikin 'ya'yanka yana cetonka a gobe kiyoma. To ka san shehin nan inda ba dan ceton ranar sai illa man azina lahu rahmanu wa kana sawaba bane. To da sai mu ce Shek Ɗahir Bauchin a dai yawan adadin huffazun Kur'ani 'ya'yan tsatso da ya yaye. To da la'alla sai dai ma ceton yayi allocation. To amma ka san ranar kamunga rana ce da iya manzon Allah aka ware zai ceto kan wanda ya so ko da mai sunan Matu da Habila. Iyaka dai tun da faɗa ce ta ma'aiki cewa haifan mai haddar Kur'ani tsanin ceto ne a kiyoma. To wannan shehin muna da yaƙinin insha Allah ana ceton shi a gobe kiyomai.
Saboda haka mutane a mai da hankali don Allah, kada duniya ta yaudare mu. Ita duniya fa ‘yar kaɗan ce, ka ji daɗi ɗan kaɗan, Balle daɗin duniya ma yana gauraye da tashin hankali. Ba a barin daɗin duniya ya tafi shi kaɗai, sai an raka shi da tashin hankali. Ga rashin lafiya, ga baƙin ciki, ga tsoro, duk abin da ya same ka ya dame ka, duk abin da ya samu naka ya dame ka. Balle ma ita duniya aka kera ta da ginin bani bani, wani wuri ma katangar kara, wani wuri ma cikin ganye ake kwana. Don Allah jama'a musulmi, mu yi haƙuri, mu yi haƙuri da duniya, mu bauta wa Allah, kada duniya ta yi mana asaran lahira. Don Allah mu yi haƙuri. Wannan magana da ake gaya mana ta Ƙur'ani, mu fa ake gaya wa masu rai. Wanda suka mutu magana su ta ƙare, sun riga sun tadda abin da suka gabatar. Wanda ba su zo ba ko ba su zo ba.
Mutuwa na kan kowa, mutuwa na kan kowa, fitila hasken kowa, walƙiya mai kyallawa, hantsi ka gidan kowa, dole ne na firgita, randa na ji ni ina kwance a kushewa ta. Allah, Allah.
Wato, ka san labarin rashin bajimin malami i wannan shehin tamfaccin ya sa ce a wajen ɗan yaye da haɗamar cin naman yaro ta ginshe shi ya batta. To amma dai labarin da kake ga kana da ƙarancin ce in ce a cikin shi, in kana da dabara ita 'yan ƙwallo in sun so lalata sai kai fasin ɗin shi ka jawo bakinka. Mun ko ɗauki dabarai. Wato, ka san Bahaushe kan ce wai ba rabo da gwani ba wanda ake samu makwafin shi. Batun tsayawa a gaya ma waye Sheikh Ɗahiru Bauchi da me ya laƙanta harkar koyarwa addini, muddin zuzzurfan fannin ka buƙata, dole ka koma zauren malam. Ba da ya sa'o'in shi a tsufa, ƙila a fannin ba da sani ma an ce sai an tona. To amma ai da kwai manyan masu sanin da suke iya wa kowa tawili a cikin shingensu. Mun kau samu gudansu. Sheikh Imamu na Ibrahim Khalil, babban malami tammi da yake da sani da mukami duk a cikinsu. Mun tambayi shugaban majalisar kolin malaman musuluncin don jin shin a iya abin da za su karar kan Sheikh Ɗahir yau da ya ban mu, menene babban signboard ɗin shi, kuma yanzu bayan ya tafi waye zai gaje shi? Sheikh Ibrahim Khalil ɗin ya faɗi kowace ansar sun da muka yi a gaban shi, ya kuma ce ko shakka babu Sheikh Ɗahir shi ɗaya ne a cikin al'umma. Batun mai gadon buzun shehin kuwa, kwai ansar da ya ba da.
Wato na farko dai, tunda Allah ya masa baiwa da hadda Alkur'ani, kuma hadda da take tafi ƙarfin wato shakka a kanta. Dan ko tafsirin sama da yake yi, za ka ga yana yin tafsiri ne wanda ake cewa da shi tafsirin Alkur'ani bil Qur'an. Tafsirin farko daman da malamai suka fifita shi ne a yi tafsirin Alkur'ani da Alkur'ani, to kuma haka yake yi. Wannan kuma ya nuna cikar iliminsa da haddasta Qur'ani. Sannan kuma malami ne na addini wanda ya san addini sosai, kuma ya san falsafa ta addini. Sannan kuma Allah ya bashi wato gogewa da basira. Sannan babba abin za su fita shi da shi, mutum ne wanda yake da kishin addini da kuma ƙoƙarin ya bayyana haƙiƙanin ma'anar addini da fahimta da ya imani da ita, kuma iya da wannan fahimta, kuma yake ƙoƙarin tsayawa akan wannan tunani da fahimta tasa da kuma jajircewa. Kuma Allah ya bashi kaifin hadda na riƙe abubuwa na addini. Shine babbar sifar da za a kira shi da shi. Sannan a ɓangaren ɗariƙa kuma, shi wani sauce ne na ɗariƙar Tijjaniya, musamman ɓangaren faila, wato ɓangaren Shehu Ibrahim. Don haka a wannan fage ya ciri tuta wajen tsayawa ya kare ɗariƙar Tijjaniya, kuma ya tsaya a kanta ba ji ba gani.
Akramakallah, Allah ya ji ƙan shehi. Wasu suna ga an yi ta samun cin karo da shi da 'yan wasu mazhabobi ko kuma 'yan wasu ɗariƙun na addinin musulunci. Me kake ga lokacin rayuwarsa ya janyo akan ci karo da shi da irin wasu malamai da suke da saɓanin fahimta da tashi?
A wani ba wani abu da ya sabo ba, ɗan adam ya gaji wannan, sannan kuma al'amarin rayuwa ya gaji wannan, kuma ba wani abu ne sabo a tsakanin musulmi ba na a samu saɓanin fahimta. Shi yana riƙe da ɗariƙa riƙo wanda yake ya riƙo na jin cewar bai yarda akwai wani abu ba wannan ba. Da haka su kuma waɗanda kuma suke ganin ɗariƙa ko dai ba su yarda da ita gaba ɗaya ba, ko ba su yarda da wani abu daga cikinta ba, ko suna da gyara akan ko magana akan wani abu nata wanda shi kuma bai karɓi wannan ba. Don haka Sai ya zama da cewa dole dinga samun wannan saɓani. Ba wani abu ne sabo ba, an yi rigima tsakanin Kabalu da Sadado, an yi rigima tsakanin Kadiriya da Tijjaniya, an zo kuma da rigima tsakanin Izala da 'yan ɗariƙu guda biyu, Tijjaniya da Kadiriya. Kamar yadda ita kanta Izala, tsakanin Izala kanta akwai waɗanda suka yi jayayya tsakanin Izalar Kaduna da Izalar Jos. Haka kamar yadda su ma 'yan Tijjaniya da wanda suke faila da wanda ba sa faila, kamar 'yan Kadiriya waɗanda suke mandiri da wanda ba sa mandiri. Da haka duk wannan ba wani abu ne sabo ba, abu ne haka da mai gada. Kuma dama abin da ake nema, duk wanda ya rubuta ta, to inda gaske yake ya tsaya a kanta kuma ya kare ta, shine da gaske yake yi, kada ya zama cewa ya yi mata riƙon sa kai na kashi.
Ana shiga mata malam, wato saɓanin da aka dinga samu da marigayi Sheikh Dahiru Bauchi ba saɓani ba ne akan naƙasun shi ta fuskar ilimi, saɓani ne kawai na fahimta kenan za a ce.
Saɓanin na fahimta shi ga yadda ya fahimci ɗariƙa, ga yadda Mallam Abubakar Gumi ya fahimci ɗariƙa, ga yadda ɗan Izala ya fahimci ɗariƙa, ga yadda kuma wanda ba ɗan Izala bai fahimci ɗariƙa, ga kuma yadda shi ɗan ɗariƙa kuma ya fahimci ɗariƙa. Saɓani ne na fahimta, wannan ko ba na abu ne sabo ba, ba zai fitar da kowannensu daga musulunci ba, domin dukkan sa kan addini suke, kuma addinin suke wa aiki, kuma tsakaninsu da Allah kowa yake yi. Sai dai kawai kowa tunaninsa ne ya sha bamban da na ɗan uwansa, saboda kowa da irin yadda basirarsa da hankalinsa ya kai ga wannan. Kamar yadda makafi da suka taɓa giwa, kowa wanda ya taɓa kafarta, da wanda ya taɓa hancinta, da wanda ya taɓa kahonta, da wanda ya taɓa jelata, da wanda ya taɓa cikinta, da wanda ya taɓa hancinta, kowa abin da ya faɗa daban ne, amma duk giwar suka taɓa, sai dai kowa wani ɓangare na giwar yake bayani, ba giwar gaba ɗaya yake bayani ba. To su ma da haka ne, kowa wani ɓangare ne da iya da shi ke rigima a kansa, ko ke ƙoƙarin tabbatar da shi, ko ke karewa.
Na'am. Akramakallah, kamar Sheikh Dahiru Bauchi yanzu da Allah ya karɓi rayuwarsa, idan aka hanga aka hango akwai makwafinsa kuwa koda a ɗariƙun nasu?
A zahirin gaskiya a yau dai, a yau a Najeriya baki ɗayanta, to babu wani a cikin wato ɗariƙar Tijjaniya ta faila da za a iya cewa yau wannan mutumi shine makwafin Dahiru Bauchi, babu shi. Domin shi Dahiru Bauchi ya riga ya yi zara abubuwa da yawa da ba za a iya samun makwafinsa a yanzu ba. Sai dai da yake kuma Allah yana da mutane da yawa da ya ɓoye, mutuwar wani sai ta fito da wani, domin shi ma da can ai ba a san da shi ba. Wasu da yawa ba san shi ba sai lokacin da ya fara tafsirin Qur'ani, da lokacin da Alhaji Sabi Bako ya fara gaito shi zuwa Maulidi. Waɗannan abubuwan guda biyu su suka fito da shi, amma da can ba wanda ya san shi sai su 'yan ɗariƙa kawai. Kuma tun da yake akwai na gaba da shi shehune, na gaba da shi a shugabanci da jagoranci da shekaru, da haka ba a gan shi ba. Amma sai gashi kuma kamar Shehu Malam Tijjani da ya tafi ana ganin ba za a samu kamar sa ba, to sai ya zama kuma an samu Dahiru Bauchi ya zo, ko da ke ba za a ce ya yi kamar Shehu Malam Tijjani ba, amma dai ya yi ƙoƙarin ya zama kamar sa.
Oh, wato marigayi Sheikh Dahiru Bauchi sai dai a kwatanta shi da irin su Sheikh shi Man Tijjani 'yan mota kenan?
To ba zai kai kamar Shehu Man Tijjani 'yan mota ba, tazara tana da girma da yawa. Amma dai shi ne dai wanda za a iya cewa ya yi ƙoƙarin, ya yi kusa ya kamanta da abin da Shehu Man Tijjani yake. Misali za ka iya cewa wajen kashi 50 zuwa 60 na Shehu Man Tijjani ya yi haka.
Amma dai banda Sheikh Dahiru Bauchi babu ma wanda ya iya samun irin wannan maki na kamo irin wannan manyan
A zahiri kam tun da Shehu Man Tijjani ya bar duniya yau shekara 55, to babu wani wato da za ka iya cewa ya rufe wannan wurin da ya zauna. Sai dai kawai dai za a ce ana wannan ma ya ƙoƙari, wannan ma ya ƙoƙari, wannan ma ya ƙoƙari.
Sai dai shi wannan Sheikh Dahiru Bauchi shine ya ƙoƙarin ya
Yawwa, shi ma kuma yanzu samun wani kamar sa ba abu ne mai sauƙi ba.
A yanzu a zahiri babu.
A yanzu babu, a zahiri babu.
Allah shiga fata malam, kusan daga ƙarshe, wani zubin idan ana raye tsakanin malamai sai ka ji ana ta kayya kayya da muntsini ya kushin juna, bayan ba a kuma sai ka ga ana aiko da saƙonnin yabo har tsakanin waɗanda sanda ake rayan aka yi zaman doya da manja. Makalla, wannan baya aika wani saƙo na darasi na cewa ya kamata a gaba addini a dinga ɗaukar ta da sanyi?
Ta dama ba gaba ba ce, fahimta ce kuma ɗabi'a ce ta ɗan adam. Kamar 'yan siyasa ne da zaka ga suna rigima, idan kuma tsautsayi ya sa jam'iyyar ta sake haɗa sai kuma an daidaita, ko kuma lokacin da kuma aka mutu sai gansu a jana'izar juna. Eh, shi ne kawai.
Na'am.
Haka ai ba akan ƙiyayya suke yi ba, akan rigima ne na ƙoƙarin tabbatar da abin da mutum ya imani da shi, shine kawai a kansa suke tafiya. Sai dai kawai mabiyansu su ne suke ganin abin da zafi, amma su a tsakaninsu za ga ai bai kai yadda ake ɗauka abin ba.
Akramakallah Ashak Ibrahim Khalil, shugaban majalisar malamai ta Kano kuma mataimakin shugaban majalisar malamai ta ƙasa. Muna matuƙar godiya kuma mu ma muna ta'aziyya ga wannan babban rashi da duniyar musulunci ta yi. Muna godiya.
Ana gwarzo na Usman Shehu Malam Tijjani ɗan mota Allah da kan kashe masoyina. Shi ne ya fara aikata mauludi don Malam Tijjani. Saboda ga mutane su murna saboda ruwa. Wahadi ka zikiri da salati ko ka yabo gare shi ma'aikina.
Kai! Wannan mautu gidan kowa da akwai ta. Ba ta sasanta wa kowa, in ta zo ba ta ragawa, saurayi ko budurwa ɗai yakan baɗai da kewa. Ba ta zo musu kan cikin shiri ba. Shin kira na tawa ya zaɓe, kibiya ta tawa ta keɓe, ta bi ƙarfafa ta sharɓe, da akwai mabuga a raɓe, su kuma ma da ba a mace ba. Ta cira sama ta zaɗaɗo, ta bugo shaho ya faɗo ya mace, balle su kwaɗo ƙalƙashin ƙasa ma ta kulɗo. Bata ƙyala kaɗau da kulkuɗu ba.
Amma lahira wato gininta hankali ba zai iya ɗauka ba don kyan wurin, kuma za a dawoma a ciki ba tsufa, ba kora, ba baƙin ciki, ba tsoro, za a dawoma a ciki har abada. Ga kuma ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ga ganin Allah kullum, jin daɗi ba iyaka. Allah sa da mu da falalarsa.
Allah shiga gafartawa Sheikh Ɗahiru Bauchi, waliyin Allah, babban shehin Tijjaniya, babban mai hidima a cikin addini. Kurakuran da ya yi sa koyarwar shi, Allah shafe suka bashi. Alheran da ya shuka koyarwar shi, ya Allah lullunka masa ladan nashi. Allah sada shi da manzan tsiran nan da a kullum shehi yake zurfin ƙaunar shi. Amin, amin ya Allah.
تجمعت فقد عشت أزكى الناس بل دمت أكرما. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. جئتك أبدا دار أموت شمسا وأولي صفاتا مجاء مغرما. لا إله